Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu. Mai suna Nibras, wanda marubuciya Maryam G. Ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ko ke fa ba ga shi kin yaba kwalliyata ba, amma da kin ja kin yi shiru ko ɗan 50% ba ki ban ba. Wannan ya Nibras ɗin ko? Yana murmushi ya ce, wannan Hadizar ko? Hmm kawai ta ce ta yi ɗakinsu. Tana murmushi. Lokacin da Mimi ta sanar da su Nibras na jiransu a falo, sai kowacce ta fara gyare-gyare. Haushinsu ta ji amma ba ta nuna ba. Sai Ruki ce ta bi kowacce da kallo cikin salon tsiwarta ta ce, gaskiya kar wacce ta tsaya wani gyare-gyare. Wajen mijin antina fa za ku je. Cap lallai ma. Dariya ta ba su gaba ɗaya don ma Rukin sun saba da rigimarta a kan antinta. Haka kuwa aka yi, kowacce ta dakata da wurin gyare-gyare suka fita falon haka. Wanda suka gani a falon ne ya sa suka kasa zama. Sun yi na masu ɗamara kenan. Baki buɗe suke kallon shi cike da mamaki. Ruki ce ta yi tsagal ta ce, to ku zauna mana Zuhura, ga gurin zama nan. Sai a lokacin suka tuna a tsaye suke, kowacce guri ta nema ta zauna tana ƙarewa Nibras kallo. Shi kuwa idanunsa na kan Miminsa yana mata murmushi. Sannan ya mata nuni da hannu ya ce, Little Princess, zo nan. Ita kuwa kunyar idon ƙawayenta ya sa ta fara rarraba ido a tsakaninsu. Sannan ta fara tafiya a hankali cike da kunya. Ta zauna a gefensa inda ya nuna mata. Hannunsa ya ratayo a ƙugunta a zaunen yana murmushi ya kalli friend ɗinsu. Ya kalli friend ɗin ya ce, sorry ƙawayenmu, barkanku da zuwa. Murmushin ƙarfin hali kowacce ta yi saboda ganin abin suke yi tamkar cikin mafarki, sannan suka fara gaishe shi. Fuskarsa a sake yake amsawa tare da tambayarsa ahalinsu. Husna ce ta yi zaraf ta ce, gaskiya ni fa har yanzu ina cikin duhu. Ban gane ba. Daman Nibras ne mijin Mimi? Ashe daman kun san juna? Tsadaddan murmushi Nibras ya yi, ya juyo da kallonsa kan Mimi ya ce, my Kadi, na fahimci su ma kin musu zurfin cikin kenan, tunda ba su san da alaƙa a tsakaninmu ba. Murmushi sai tana kallon su ta kasa cewa komai don ba ta san me za ta ce musu ba. Sake mannuwa da ita Nibras ya yi ya saita fuskarsu yana murmushi ya ce, ku kalle mu sosai da kyau, za ku hango kama ta jini da muke yi da juna. Ƙanwata ce ta jini, tun muna yara aka aurar da mu ga junanmu. Oh, sorry, tun tana yarinya zan ce. Ni na yi ta renon kayana tun ina ba ta abinci a fida har na dawo kayan gwangwani. Har zuwa yanzu da kuke ganinta ta dawo big lady. Ko ba haka ba sweetie? Ya ƙarasa maganar da dariya yana kallon Ruki. Dariya ita ma Rukin ta tana kallon Mimi da take hararsa ƙasa-ƙasa ta ce, sosai ma kuwa angon anti. Wannan reno da kai ai dole ku zama tamkar tagwaye tsabar kama. Ni ban taɓa ganin ma'aurata irin ku ba, kun dace da juna ta ko'ina ya Nibras. Wow sweetie, shi yasa nake ji da ke sosai, amma dai na fi wannan kyau ko? Ya faɗa yana lakuce hancin Mimi. Dariya suka ƙyalƙyale musu da shi har da Rukin da ake mata maganar, sannan ta ce, sosai ma, ai kai ɗin na daban ne ya Nibras. Cike da tsokana ya ce a hankali daidai kunnenta, ye yarinya na fi ta kyau. Hararsa Mimi ta sannan ta saka yatsan ƙafarta ta mintsine shi. Wash Allah na kai sweetie, kin ga ta ji haushi, kin ga ta ji haushi, kin ce na fi ta kyau shine za ta tsinke min yatsa don buƙulu. Dariya suka sake fashewa da shi sannan Husna ta ce, ai ita sweetie taka ma bata yi adalci ba. Duk irin wannan kyau na galadanci a ce ka fi ta kyau, ina laifin ta ce babu wanda ya fi wani. Allah ko? Nibras ya ce yana murmushi, sosai ma, sai dai idan ba gaskiya za a faɗa ba. Shi kenan na yarda. Zagewa suka yi suna ta hira da Nibras, duk da 'yan matan sun yi mamakin maganganun Nibras. Amma sun bar shi a ransu har sai sun bar gaban Nibras za su ritsa Mimi da tambayoyin da suke kai kawo a ransu. Sosai suka nuna wa Mimi da Nibras farin ciki sannan suka yi ta musu fatan alheri da rayuwar aure mai albarka. Suna cikin hirar biyu daga cikin abokan Nibras suka iso ƙofar gida. A waya suka kira shi suka sanar da shi isowarsu. Kallon Mimi ya ce ta je ta sako hijab abokansa za su shigo. Sannan ya fita ya shigo da su, su ma sosai suka nuna yabawarsu ga tauraruwar Nibras ɗin tare da musu fatan alheri.
Misalin ƙarfe 8 na dare suka shirya suka fita a motar Nibras zuwa gidan Ya Kamal. Sun jima a gidan suna hira ta bankwana cike da farin ciki. Sosai Ya Kamal da matarsa suka ba su shawarwari a kan zaman aure da haƙuri da juriya cikin zaman auren, sannan suka tattaro suka dawo gida. Zuwa lokacin jikin Mimi ya matuƙar mutuwa. Haka Ruki duk ta wani sukurkuce sai kwanciya take a jikin antinta. Tun a gidan Ya Kamal ko da suka dawo gida ma tana liƙe jikinta. Su Fauza kuwa duk da su ma sun damu sosai da tafiyar Mima, amma sai suke cijewa suna ta tsokanar Ruki. Har dai Ruki ta kasa daurewa ta fashe da kuka. Kukanta kuwa ba ƙaramin ɗaga wa Mima hankali ya ba, bata san lokacin da ita ma kukan ya ƙwace mata ba. Rungume Ruki ta yi a jikinta suka fara rera kuka kamar mutuwa Mimin za ta yi, ba gidan aure za ta je ba. Da ƙyar su Nabihat suka rarrashe su, duk da dai su ma hawayen suke sharewa kafin suka yi shiru. Kusan kwana suka yi suna hira sai kusan asuba bacci ɓarawo ya ɗauke su. Zaune suke a falo gaba ɗayansu. Baban Kamal ne yake ta musu nasiha mai ratsa zuciya akan haƙuri da juna da riƙo da addini. Yana cewa shi zaman aure ba komai ba ne face bautar Ubangiji. Idan aka ce bauta kuwa, to dole yana buƙatar juriya da haƙuri. Matuƙar ana so a cimma buri tare da samun nasara a cikin zaman aure. Domin dukkan nasara baya zuwa sai da haƙuri. Duk auren da fitintunu ya yi yawa a cikinsa, to ba a bi karantarwar addinin Islam ba ne. Matuƙar aka bi addini, to babu abin da ya fi hakan sauƙi da aminci. Ku zama aminan juna, shaƙiƙai kuma rafiƙai. Kar ku bari shaiɗan ko rundunoninsa cikin mutane da aljanu su samu galaba a kanku. Balle har a kai ga maimaita abin da ya faru a baya. Allah ya kiyaye ku, ya kuma baibaye ku da kariyarsa da rahamarsa, ya albarkaci zaman aurenku da zuri'a ɗayyiba. Amin Ammi ta amsa da shi, sannan ita ma ta ɗora da cewa daman mafi yawancin matsalolin auren yanzu rashin riƙo da addini yake kawo su. Ina muku nasiha da ku ji tsoron Allah a zamanku. Dukkan al'amarin da ya shige muku duhu cikin aurenku, ku maida al'amarinku zuwa ga Allah da manzonsa. Zai kawo muku mafita ba tare da wani ya ji sirrinku ba. Idan kuma saɓani ya shigo wanda ba a fata, amma daman ko tsakanin harshe da haƙori ana saɓawa, to ku yi ƙoƙari ku sasanta, ku yi sulhu kamar yadda Allah ya ce sulhun shi ya fi alkhairi. Allah ya muku albarka. Kuka sosai Mimi take yi kamar wacce aka wa mugun duka, wani irin kewa take ji za ta yi na amminta. Aminiyarta mai nuna mata ƙauna fiye da kowa a duniya. Tare da ‘yan uwanta da suke nuna mata zallar soyayya. Kukanta ba ƙaramin tafasa zuciyar Nibras yake yi ba, sai kallon inda take yake yi hankalinsa a tashe. Ji yake kamar ya je ya rungumo kayansa ya rarrashe ta. Kunyar su baban Kamal ɗin kawai yake ji. Ammi ma hankalinta ba ƙaramin tashi ya yi ba kukan Mimi ba har sai da ta gaza jurewa ta fara sharar ƙwalla. Ta sanya hannu ta jawo ta jikinta ta rungume ta tana rarrashinta. Sannan ta miƙe ta kama mata hannu ta cikin ɗakinta da ita. Tana biye da ita a baya. A bakin gadonta ta zaunar da ita ta wuce ta ɗauko wata jaka mai sheƙi da ƙyalƙyali kalar zuma ta zauna a bakin gadon. Hannu ta saka cikin jakar ta ciro wani ɗan ƙaramin Ƙur'ani ta miƙa mata, sannan ta fara magana cikin juriya. Ina haɗa ki da girman Allah Mimi, ki yi riƙo da wannan a gidan mijinki. Kar ki kuskura ki shagala daga barin wannan. Ina mai tabbatar miki za ki yi farin ciki a gidan aurenki in Allah ya yarda, matuƙar kin yi riƙo da shi. Hannunta ta sanya ta karɓa tana ci gaba da kukanta, cikin kukan ta ce, na gode Ammi. Kafaɗarta Ammi ta dafa ta ƙura mata ido ta ce, Mimi, kina son ki ɗaga min hankali ko? Da sauri ta kaɗa mata kai. Kina so mana Mimi, ba ga shi kina kuka ba? Kin sani sarai kukanki yana ɗaga min hankali, ki yi haƙuri ki daina kukan haka. Ni ma insha Allahu ina nan tafe jibi da sauran 'yan uwanki. Idan kin kwantar da hankalinki ma nan da Kaduna koyaushe ai za a dinga ganin mu. Tsagaita kukan ta fara share hawayenta da bakin gyalen da yake kanta. Hannunta Ami ta riƙo suka fito falon, lokacin har an gama zuba musu kayansu a boot ɗin motar Nibras, wasu ma sai da aka zuba a seat ɗin baya. Tana riƙe da hannun Ruki suka fito, Fauza da Nabihat suna biye da su. Kowacce ka dubi fuskarta za ka tabbatar da cewar ta sha kuka, saboda kumburi da idanun suka yi. Ni kaina Ruki ta ban tausayi don har suka fito hawaye bai bar sauka daga idanunta ba. Nibras ne ya matso kusa da ita ya zuba mata ido.
Tausayinta ne ya kama shi sosai, ya lura da ita tun jiya yadda ta hana kanta walwala. Ya fahimci yarinyar tana matuƙar son Miminsa, shi ya sa shi ma yake jin son yarinyar a cikin zuciyar shi. Kallon shi ya mayar kan baban Rukin ya ce, "Baba, ko dai za a mana alfarma a ba mu Ruki ne ta zauna a gurinmu?" Dariyar manya baban Ruki ya ce, "Malamin Nibras, ba zan iya ba ku autata ba. Ita ma na san za ta fi son zama da babanta da ammanta." Ayya baba, a duba lamarin nan dai, na san za ta fi son zama da antinta da ya Nibras ɗinta ko sweetie? Yadda ya tsare ta da ido yana murmushi ya sa ta yi saurin sunkuyar da kanta tana murmushi. Zuciyarta kuwa sai harbawa take yi. To na gane dai kin fi son zama da su amminki sweetie, shikenan mu ma mun yi fushi. Cewar Nibras yana ci gaba da kallon ta. Ammi ce ta yi murmushi ta ce, "A'a Nibras, kar a yi haka. Autata ba ta zaɓi kowa ba, kowa ma son shi take yi ko autar Ammi?" Cike da kunya ta je ta rungume Ammi tana sunne kanta, dariya suka mata. Sannan baban Kamal ya ce, "To ku yi harama maza ku tafi Nibras. Allah ya kiyaye hanya, kun dai ji abubuwan da muka faɗa muku. To don Allah a yi ƙoƙari a kiyaye. Allah ya albarkace ku. Amin Nibras ya ce sannan ya buɗe wa Mima ƙofa kamar ba za ta shiga ba sai kallon su Nabiha take yi. Sai da Ammi ta mata magana sannan ta shiga ta kife kanta a kan cinyarta. Ta fashe da wani sabon kukan. Zagayowa ya bayan ya rufe mata murfin ɓangaren nata ya buɗe nashi side ɗin ya shiga. Tada motar ya yi sannan ya sake sallama da su kafin ya ɗau hanya. Ita kuwa Mima ko ɗago kanta ba ta yi ba har suka bar unguwar. Sun yi nisa sosai da gari kafin Nibras ya faka motar a gefen titi. Ya sanya hannayensa ya ɗago Mima da take ta sauke ajiyar zuciya. Rungumar ta yi a ƙirjinsa ya fara shafa mata baya tare da ɗan bubbuga shi kaɗan. Ya ɗan ɗau lokaci yana mata hakan sannan ya ɗago kanta da ke kan ƙirjin shi a kunnenta ya fara mata magana a hankali. Cikin sigar rarrashi, "Pretty, ya isa haka don Allah. Idan kika ci gaba da kukan nan wallahi ba zan iya tuƙin nan ba. Za ki saka ni a damuwa. Na san dole ki yi kukan rabuwa da mahaifiyarki da ‘yan uwanki. Amma ya kamata ki sani can inda za ki ma akwai mom ɗinki da ɗan uwanki. Yayanki kuma mijinki. Dukkan wata soyayya da kike buƙata za ki samu. Ko har kin manta da mom ɗinki da oga? Pretty?" Sake narke masa ta yi a jiki. Ta maida kanta kan ƙirjinsa tana sauke ajiyar zuciya. Ba ɓata lokaci wani daddaɗan bacci ya fara kawo mata hari, ji ya yi ta fara sakin jikinta kamar mai son yin bacci. Ya sa ya saurin ɗago ta da ya tallafo haɓarta ya zuba mata ido. Idanuwanta da bacci ya musu kamu ta buɗe a kansa. Ta wani juya su, tsayawa ya yana kallon ta kamar wani sauna. Cikin muryar wadda bacci ya fara kamawa ta ce, "Ya Nibras, bacci nake ji." Little bacci kuma, da wa zan yi hira to? Shagwaɓe murya ta yi tare da yatsuna gira ta ce, "Allah bacci nake ji sosai. Kuma jiya daman ban yi wani bacci ba." Ok, to na san abin da za a yi. Zan ba ki maganin barcin yanzu kuwa. Gira ta ɗaga masa alamar tambaya ba tare da ya ce mata komai ba, ya fara gabatar mata da wasu abubuwan da ni dai ba za ku ji daga bakina ba. Ai kuwa ya ci nasara, tuni idanuwan Mima suka kuɓuta daga tarkon baccin da ya cafke su. Sai dai ko da wasa bata mayar wa da Nibras martanin abubuwan da yake mata ko guda ɗaya ba. Sai dai bata yi yunƙurin ƙwace kanta ba, sai ma rufe idanuwanta da ta yi. Tafiya suke yi cikin aminci da kiyayewar Ubangiji don babu wani mummunan abu da suka ci karo da shi a hanyarsu. Har Allah ya isowarsu Kaduna. Babu abin da suke yi sai hirarsu ta soyayya da ƙauna. Kalmomin soyayya kuwa kamar sun yi zamani da Ummu Salma da Abu Salma. Cike da murna da farin ciki Mom ta tarbi yaranta, girke-girke kuwa kamar ba mutum biyu ne za su ci ba. Sai ina ka saka ina ka ajiye take yi da su. Kafin wani lokaci gidan ya fara ɗinkewa da abokan Nibras ciki har da Abu Amra wato Bilal. Ba ƙaramin mamaki ya na ganin Khadija da Nibras ba. Mamakinsa ne ya ƙaru da ya ji abin da ya faru wanda ya zamo sanadiyyar rabuwarsu a baya. Ya yi matuƙar jimamin abin sannan ya yi Allah wadai da ɗabi'un wasu mutanen a wannan zamani. A fannin ƙawayenta kuwa su Ruka da Twins da suka san da zuwanta don ta sanar da su a waya. Tun ranar da su Mom suka dawo, ita ma Mom ɗin ta sake sanar musu da zuwan Mima. Hakan ya sa suka yi gaggawar isowa gidan da suka ji isowarta. Kasancewar ba su yi aure ba, karatu suka tsaya yi. Har gwara Hassana wacce ake kira da Fadila ta so yin auren, iyayenta suka nace.
Sai sun kama aiki. Shi ya sa karatunta dai shi ne sama-sama. Amma dai yanzu kowacce da mijinta a hannu, saura ɗebo shoki da jan rangin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.